Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan jerin gwano na darussan Ramadan, nake mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A zaman da ya gabata mun faɗa cewa Ramadan makaranta ce, makaranta ce ta canji. Allah subhanahu ta'ala ya sanya manufa a cikin wato wajabcin azumi shine tsoron Allah subhanahu ta'ala. Don haka ya za a yi mu samu tsoron Allah? Imam Ibn Qayyim ya faɗi wata magana mai muhimmanci akan cewa asalin abubuwan da suke ƙara wato kusancin rayuwa zuwa ga Ubangijinta shine rage yawan cin abinci, rage yawan bacci, rage yawan magana, rage yawan mu'amala da mutane. Idan muka duba za mu ga azumi dukkan shi ya halarci ya wato ya ƙunshi wa'annan abubuwa. Rage yawan cin abinci, an wajabta muna kame bakin mu tun daga me? Tun daga buɗe baki, tun daga sahur har zuwa buɗe baki. Rage bacci, Allah subhanahu ta'ala ya sanya qiyamul layl a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama wani yanki da ba zai rabu da Ramadan ba. Sannan don haka za ka yi qiyam, za ka tashi ga lokacin sahur, lokacin da ake son addu'a. Sannan rage yawan mu'amala da mutane, an sanya mana itikafi. Rage yawan magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai bar maganan banza ba, bai bar faɗan ƙarya ba, bai bar zagi ba, to wato yana shan yunwa ne a azumin shi. Haka wanda bai bar ƙaunar zur ba. Kiran duk wa'annan abubuwan idan muka rage su za su cimma abin da Ibn Qayyim ya faɗa, shine ruhin mu, rayuwar mu ta yi sama. Domin akwai rayuwa, akwai gangan jiki. Rayuwa ɗin nan ba abin da ke ciyar da ita sai yin alaƙa da Allah subhanahu ta'ala da rage duk wani abu wanda shi kuma duniya ne. Kamar daga cikin namun ta in faɗi cewa akwai rage wato mu'amala ta sha'awa. Azumi, manzo Allah sallallahu idan azumi ya zo musamman goma ƙarshe yakan ɗaura gyautan shi, wato ya nisanci matan shi. So don haka duk wa'annan abubuwan sun tattaru a cikin azumi. Wa'annan su ne ginshiƙin abubuwan da za su ba mu tsoron Allah. Amma idan an haɗa da wani abu shine mai hulwa da Allah subhanahu ta'ala da hulwa da nafs. Mutum ya keɓantu da rayuwar shi da ran shi, yana tuna me ya faru a shekaran baya, me ya yi, ya za a iya ci gaba, ya za a iya canza, ya za a yi ya zama ya canza daga halin da ya baro kan shi kafin azumi. Wannan su ne hanyoyi da za a samu takawa da tsoron Allah subhanahu ta'ala. A biyo mu a zama na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.